I keep hearing people say, "Hey, Christians need to be in power. Christians need to do this." Sir, is it with this kind of Christianity? With this kind of Christianity is when we'll be in power. A Christianity that is lame, a Christianity that is weak. You think, sir, when we were on the other side, let me tell you first of all the physical side before we do the spiritual side. When we were on the other side, there is a statement. It's simple. You go anywhere, they tell you Al-Muslim Akul Muslim. Anywhere you go to, they will tell you a Muslim is the brother of a Muslim. I have shared with you here a terrible thing. I hate sharing it. I was sent by the Archbishop somewhere and I got stranded on the way. I went to a church to go and tell them that I want to spend the night there. I heard the pastor and the wife arguing inside. I told them, I said, "Look, I will not sleep in your house. I want to sleep in the church." Sir, they didn't allow me. I left that place and walked to a mosque. The only thing I said is "Assalamu alaikum." And he looked at me, he said, "Malam." He said, "Lafiya?" I said, "Ni matafiyi ne." He said, "Bismillah, bismillah, bismillah." He said, I should sit. Bismillah. So he told me he was eating his garagaro. He said, "Malam, bismillah, ka ɗauka cokali, mu ci abinci." Sir, we finished. He said, "Malam," he said, "masallacin nan muke kwana. Ce in kai sai ka kwanta." Sir, I slept in the mosque. In the morning, before the early morning prayers, before he knows that it is not, I only say "Salamu alaikum." I quickly step out. Sir, is it with that kind of Christianity we will, are you thinking we can dismantle that force? Our self-centered, self-seeking, self-glorifying Christianity. A Christianity that only thinks about himself. A Christian that is yet to die. A Christian that you will beg. All you need to do is give him.
Islam, the religion of peace. MashaAllah. That is why every day we are telling the Christians to make justice between each other. That is why. May Allah subhanahu wa ta'ala assist us. I'm not going to explain this video in English language. I'm going to explain it in Hausa because most of my followers are Hausa people. So sorry for that. Wato jama'a, wato abin da nake so mu gane a nan, wannan da kuke ganin shi pastor ne. Wannan bidiyon ya kayatar da ni matuƙa matuƙa, kuma na ga ba zan iya haƙuri ba sai na yi ma mutane tambihi kamar yadda na saba. Idan abubuwa ya shafi addini, duk abin da zai fito da addinin mu fili, ya fito mana da ɗabi'an mu ta musulunci fili, na kan fito da shi ba don kuma saboda dan addinin aka yi mu kuma shi muke ma aiki. Yawa. So ashe babu abin da yake iya jan hankalin wanda ba musulmi zuwa ga addini sama da kyakkyawan mu'amala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. Bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. An turo ne dan in cika makarimul akhlaq, ɗabi'un kyawawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zama masu koran mutane, ku zama masu jan mutane.
Bashiru wala tunfiru. Ku mutane bishara da jan su zuwa ga addini da jan su a jika. Yanzu yana ba da labarin cewa coci ne ya je nasu coci, ya je wani coci a wani gari yana nema a bashi mafaka ya kwana, suka ce ba za su bashi waje ya kwana ba. Ya je masallaci ya nuna musu cewa kamar shi musulmi, ya ce yana zuwa ma bai ma ce shi musulmi ba ne, ce musu ya assalamu alaikum, ni baƙo ne, suka ce ga wajen kwana. Allahu akbar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Annabi ya ce afshu salama bainakum. Ba zan nuna muku wani abu wanda in kun aikata shi za ku so junanku. Annabi ya ce wannan abin shine ku yaɗa sallama tsakaninku. Wannan yaɗa sallaman yana sa musulmai su so junanku. Yau ga kafiri wanda ba musulmi ba ya ci albarkacin sallama, an ba shi waje a waje ɗaki, ya ce aka ce har ga ma abinci ya ci, kuma ba su san cewa ba musulmi ba ne, kuma ya kwana a masallaci da asuba bai tsaya ma ya sallah da shi bai wuce. Yana nuna mai yan uwan shi kiristoci cewa ga ɗabi'a mai kyau. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. To wannan yana nuna maka cewa addinin musulunci, waɗanda suke jahiltan addinin musulunci kullum every time Islamic terrorist, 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 duk wani abin da ya shafi musulunci a terrorist, yan ta'adda ne ko. Amma yau gashi an waye gari alhaqqu ma shahida bihi al'adu, kamar yadda Laraba su yi. Gaskiya ita ce wanda maƙiyin ma ya shaida cewa gaskiya ne. Yau gashi wani yana ba da shaida. Shi yasa har kullum muke cewa da za mu zama sama juna adalci, za a zauna lafiya. Ba kullum mutane irin su fastoci makiya zaman lafiyar Najeriya da za su riƙa promoting violence, suna promoting ɗin rashin zaman lafiya da kawo mutane tashin hankali. Suna nan yanzu nan an kai hari coci suna cewa musulmai ne suka kai hari. Sun manta cewa no, ana kama fastoci, ana kama kiristoci suna kai hari coci. So alhamdulillah ala ni'matul islam. Godiya ga Allah game da ni'imar addinin musulunci. Dole mu bayyana wannan ni'ima. So ya rage mun da suke ganin cewa addinin musulunci, shi yasa don't judge Islam, kakkai wato kakkai musulunci hukunci da abin da wasu musulmai gurɓatattu suke ma addinin da rashin kyautawa. Ka yi ma addinin hukunci da karantar wanda ya zo da shi. Wannan yana tabbatar da cewa wayanda musulmai da suka tarbi wannan ba Allah musulman kirki ne. Yau gashi yau a wajen wa'azinsa ba zai iya haƙuri ba sai ya bayyana irin mutuncin da halaccin da musulmai suka masa. Mutanen da suke zuwa suna kashe mana mutane a kudanci da sunan ba 'yan gari ba ne ko kuma an kai hari coci sun ce musulmai ne. Kas su manta fa a nan Plateau aka so a kashe kiristoci lokacin da ake faɗan Jos. Wani liman ya tseratar da kiristoci wajen guda 200. Insha Allah zan yi posting ɗin wannan a page saboda tuna musu irin wannan, ana tuna mutane su gane ni'imar musulunci. Har sai da Amerika ta jinjina ma wannan mutumin, amma duk da haka har yau sunan mai 'yan ta'adda, har yanzu sunan mai 'yan ta'adda. Kiristoci wajen 200 ya ce ta su, ya sa su a masallaci ya kulle ya hana a kashe su. An yi haka duniya ta sani, amma har yanzu mu dai 'yan ta'adda ne. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Hai, wannan rashin adalci sai kiristan Najeriya. Shikenan ba ma a maganin wannan ma ba. A yayin da mu muka ceci wasu, a yayin da kuma aka kashe mana 'yan uwanmu a hanya aka yanka su saboda su musulmai ne. Shi kuma malam ba mu ce abin da ya abu ne mai kyau shine ma musulunci, to su abin da suka yi kiristanci ne. Sun manta da wannan batun musu. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Amma wannan yana tabbatar maka da cewa addinin musulunci addinin menene? Addinin zaman lafiya ne. Yawa, addinin wa? Zaman lafiya. Shine abin da nake son gani. Yawa, mu ci gaba da ƙara yaɗa wannan sallama. Assalamu alaikum. Aminci ce.
Tahiyyatun min indillahi mubarakatan.